Abu to ba a so ka more shi ka zama banza ci ma zaune. So ake yi kai ma ka daffa a wani abu dan wannan abu. Misali, kuna zaune a makaranta, a masallaci, kawai sai a zo a tada sallah, a kunna inji, a kunna janareto, a yi sallah. Shikenan kawai sai kowa idan da sallah ya tashi ya fitar da cikin masallacin. Idan man ya ƙare, ya za a yi? Na har ma ya sa cajin waya wataƙila a cikin masallacin. Wai to in man ya ƙare, ya za a yi? To ku masu hankali ne musulmai, ana gaya muku, ai man nan siya ake, to ai ya kamata yi masa tanadi. To shikenan sai a daffa a wani abu. Saboda haka da Allah kowa muna so in ya zo sallah ya kawo ₦20 saboda kula da mai da ake tasawa. Shikenan, a duk sallah ana da kuɗin mai, ana da kuɗin gyaran janareto. Ina fata sai Yarabawa. Misali ne wannan. To yanzu ko za ka je ka tadda shimfiɗan masallacin ta lalace, in ba Alhaji wane ba ko Alhaji wane, to babu wanda zai iya gyarawa. Tabarman masallaci ba, mai imani ne zai sa 3,000 ko 6,000 ya siyo tabarma ya kawo masallaci. In ko ta mutu, wallahi ba mai tunanin ya gyara. Ina fata an gane. To ba haka ake ba. Idan za ka mora, to ajiye wani abu don gobe. Shine ba ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Amma ba mu tunanin mu baya irin wannan. Kawai zai zo ya karkada, an sa sola, an yi waye, an tashi. To in ta samu matsala fa? Gaskiya ba a gane ba har yanzu. Gaskiya ba a gane ba har yanzu. To ba wanda yake da musulunci duk ya tsara mana komai. Mu ne ta ci barkatai, yan bilhu kawai. Ma'ana bilhu, yan san banza. Ka iya ka mora, amma kai ba iya a more ka ba. Yanzu sai masallaci a shekarar 5 ba iya masa fenti ba. Allah renew kawai a ɗan yi wa fenti. A nan muke asuba kullum, a nan muke magariba da isha in mun dawo. Fenti a rasa mai hankali a cikinmu da tunanin da ya kamata a yi gurin nan fenti, sai mu rasa. Ko gurin da muke rayuwa, muke zama, nan muke ibada. Saboda me? Babu wannan tunanin. Shi musulunci koyarwa yake, to musulmi ko ɗaukar ta yake. Da Allah an fahimce ni? Ko motar ka ce yanzu kana hawa, in ba ka yi mata refilling, in ba ka refilling ɗin man, za ta hau? Wani abu ka zuba sannan kai ne ka amfana da ita. To kai me yasa ba za ka amfana ka zuba wani abu a addinin ka don ka amfana da wani abu ba?